Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sosai ta ji daɗin maganarsa har ta kai ga rufe fuskarta tana dariya. To yanzu me ya kamata mu yi? Ya ce da ita, kamar ya, ban gane ba. Ki tashi mu tafi gidana nake nufi. Sai da ta fiddo da idanunta waje sosai sannan ta ce da shi, tun yanzu? Ka bari sai na ɗan shirya mana. Kuma a'a, yau kam ba zan tafi ba, ƙafata ƙafarki. Ba inda za ni sai tare da matata. To amma ai ko su Iya Kaka ba fa zan saurare ki ba, kawai ki tashi ki shirya mu tafi, yau a gidanki za ki kwana. Don haka zan je mota in jira ki, in ba haka ba zan shigo da kaina in ɗauke ki mu tafi. Yana kaiwa nan ya miƙe ya fita. Tsaye Mahanur ta yi, ta ma rasa me ya kamata ta yi. Daga ƙarshe mayafinta kawai ta ɗauka tare da wayarta ta fito. Tana fitowa ta ci karo da Iya Kaka ta dawo. Ke kuma ina za ki da wannan tsakar ranar? Zan amso saƙo ne a nan waje. In ce wa'innan natattun mutanen ne suka dawo. To ki sauri ki dawo don ni ba na son wannan tsayuwar a waje. To Iya Kaka, ai yanzun zan dawo. Tana fita ta shiga motar ya tada ya yi gaba. Tun Iya Kaka na sa idon ta ga Mahanur ta dawo har ta kai ga leƙowa wajen. Amma ba Mahanur, babu dalilinta. Salati da sallalami kawai take gami da addu'ar Allah ya sa wannan yarinyar ba kunyata ta ta yi ba. Ta bi bayan mijinta suka gudu tare, ko da yake dama tun da na ga ya nace sai binta yake, na san ba makawa sai ya yaudare ta ta bi shi. Ba komai, ai za mu haɗu da ita wata rana. Kusan kowa na masarauta ya ji daɗin dawowar Mahanur. Inda aka yi sa'a suna dawowa sai ga Anna Nabila ta dawo daga ganin likitan da ta tafi abroad, wanda mom ta yi mata rakiya. Ta samu lafiya sosai kamar ma bata taɓa irin wannan ciwon ba. Sosai gidan ya kacame da murna, su Zahir, Nawil, Nani, hatta da su Umma. Ita da Junaid cewa suka yi ga su nan za su biyo flight su taho. Haka ma Momi Nafisa, daga Raha sai Zinat ne babu da suke kwance a hospital. Ke ƙawata, yanzu duk wannan tarin bala'in da fitinar in ke kika fuskance su? Sosai ma ke, fiye da haka ma na fuskanta, Jadida. Kawai dai na taƙaita miki ne. Na ga rayuwa kuma rayuwa ta gan ni. Na ɗau darussa masu tarin yawa a cikinta. Kin ga duk wanda bai ji bari ba to tabbas zai ji hoho. To yanzu ke a wane mataki ko matsayi kike a gidan nan? A aikin banza ko wacce ba ta da galihu haka nake. Na yi iyakar iyawata wajen ganin na ba su haƙuri, sun ƙi haƙura. Ban san kuma ya zan yi da rayuwata ba. A yanzu haka kin ga duk murna da farin cikin da suke, ina shiga cikinsu za su yi tsit. Daga nan ɗaya bayan ɗaya su riƙa tashi suna barin wurin. Yacce kika san na zama mujiya haka nake a cikinsu. Tab! Yanzu ko Momi Nafisa ba ruwanta da ke. To ai ta fi kowa ɗaukar zafi da ni. Har gara wani lokacin in na gaida Umma, Mom ko Anna Nabila za su amsa. Amma ita ko inda nake ba ta kallo. Balle in sa ran samun sassauci. To ga shawara, in kina so sai in baki. Me zai hana ke kuwa? Kin san yadda nake son in fita daga cikin irin wannan rayuwar kuwa? Ki tattara ya naki ya naki ki tare a gidan mijinki. Sai da ta dafe saitin ƙirjinta sannan ta ce, me kika ce? In tare a gidan ya Arab? To wallahi na yi wasa sai dai a fiddo ni matatta. Kin san ko yanda ya tsane ni a yanzun kuwa? Tabɗijan. Kin ga ko yanda ake rirriƙe shi ya yo kai idan ya yo kaina? A lokacin da aka shaida masa cikin matarsa ya kusa samun matsala, kuma a saboda ni, to ni wallahi tsoron ganinsa ma nake, balle har in koma rayuwa gida ɗaya da shi. To ai ko tsugunne ba ta ƙare maki ba, don ban ga wata mafita a gare ki ba in ba wannan ba. In har za ki zauna lafiya da su tsakaninki da Allah, ki yi masa biyayya, ki mutunta sa, ki mutunta matarsa, ki ƙara da haƙuri, to komai zai wuce insha Allah. Ke Jadida, ni wallahi tsoro nake ji. To shikenan, sai ki ta jin tsoron mu gani in zai haifar miki da ɗa mai ido. Shi kanshi mai martaba ki je ki faɗi gabansa ki ba shi haƙuri har sai ya haƙura. In ba haka ba kina ji kina gani da zarar kin warke za a maida ke wancan prison ɗin. Dan ni ban ga bambancin wancan gurin da gidan yari ba.
Ke wallahi ni a yanda nake ji har gara gidan yari da mari ɗin can. Na wahalta. Ke akwai sanda na kwashe sati kusan kullum sai na suma, ga bugu ga aikin wahala. Ke har doki sai da na yi ma wanka. Ai ƙawata na tausaya miki sosai. Ke dan ma baki ga yadda kika koma ba, duk wannan kyan da kike da shi da kyan fata duk babu su a yanzu. Ke ni wannan ma duk ba su dame ni ba. Haka ne. Kin san wani abun Allah, a ranar da zan bar gida Rahana sai da ta yi iyakar iyawarta ta hana ni wajen ba ni shawarar da ta dace, amma na yi fumfuris na ƙi jinta, har cewa nake ta je ta auri ya Arab ɗin inda gaske tana jin tausayin shi. Ashe na faɗa a bakin 'yan amin. Ki bari don Allah. Wallahi kam. To ita yanzu a wane hali take a ciki? Jiya aka sallame ta amma sun ba ta bed rest kar ta riƙa aiki komi ƙanƙantarsa na wani lokaci. Tunda cikin ya ɗan yi nisa. Allah sarki. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Da haka suka ci gaba da hirarsu har daga ƙarshe ta yi mata sallama ta tafi. Bayan ta shiga sun gaisa da su Jadda Karima. Gami da yi musu murnar dawowar Anna Nabila da samun lafiyarta. Tun da Jadida ta tafi magungunanta suke maganganunta suke kai kawo a zuciyar Zinat, ta rasa madafa a cikin zuciyarta, ji take kamar za ta sake aikata wani kuskuren da zai iya maida ta 'yar gidan jiya. Don haka ta kasa aikata komi. Ganin an kusa sallamar ta ya sa ta yi ƙundin-bala ta tunkari Mai Martaba. Tana kuka tana ba shi haƙuri. Da ƙyar da sa bakin su Galadima Madaki Makama sannan ya yafe mata ta ji daɗi. Gami da farin cikin hakan, ko ba komi ta ɗan samu sauƙi da rangwame kuma za ta sami ‘yanci ko ba komai. Sai da ta yi da na sani da ta dawo gidan Jadda Karima da zama, don ba wanda ke kula ta, ba wanda ya damu da ita, ba mai neman ta. Kai hatta da abinci sai dai ta je ta ɗebo sannan ta ci. Komai nata ita kaɗai take yin sa, ta zama tamkar sanuwar ware. Hatta da Nawil da ta je ganin sun tashi a ɗaki ɗaya, da take ganin sun tashi a ɗaki ɗaya fushi yake da ita saboda amfani da shi da ta yi lokacin da take son address ɗin gidan ya Irfan. Ganin yadda rayuwa ta sake takure ta guri guda ya sa ta yanke shawarar aikata abin da Jadida ta ce da ita. Ta haɗa kayanta ta nufi gidan Arab ba tare da kowa ya sani ba. Direba ta nema a cikin gidan ta ce ya kai ta domin ita ma bata san gidan ba. Inda ta yi sa'a sanda ta je gidan Arab baya nan, ya yi tafiya business trip zuwa Lagos. Ko da ta isa kasa shiga ciki ta yi, iyakar bakin ƙofa a living room ta tsaya. Sannu da zuwa Anty Zinat. Ya za ki tsaya a nan, ki shigo mana? Cewar Rahana bayan ta ga zuwanta. Da ɗan yaƙe a saman fuskarta ta idasa shigowa, ita kuma ta kira yarinyar da take taimaka mata. Tana cewa ɗauki kayanta ki kai mata wancan ɗakin, ki shirya mata su a wardrobe. Sannan ki ɗan gyara ɗakin saboda na san ya yi datti. Idan da akwai abin da babu ko wata matsalar da kika gani sai ki zo ki faɗa min. To ranki ya daɗe. Yauwa, maza ɗauki ki je. Da sauri Zinat ta zo gaban Rahana ta duƙa tana mai cewa don Allah ki yafe min. Ni ban ma san me zan ce da ke ba amma da gaske na tuba. Kin ga ya isa haka Anty Zinat. Taso miƙe tsaye, komai ya wuce ai. Kuma ko Allah muna yi masa laifi ya yafe mana ballantana mu 'yan adam. Don haka kar ki damu, komai ya wuce. Ke Rahana, yanzu kina nufin kin yarda in zauna a gidanki ba wata matsala? Gidanmu dai, ko kin manta ke ma matar aure ce a cikin gidan? Don haka ki shiga wancan bedroom ɗin ki yi wanka ki shirya, akwai kaya a cikinsa. Kafin ta gama gyara maki naki. To na gode sosai. Amma ba kya ganin in ya Arab ya dawo zai yi faɗa? Insha Allahu ba abin da zai faru. In ma ya faru komai mai wucewa ne, don haka ki shiga ki shirya, kin ji ko? To shikenan, Allah ya kawo mana ko ma mene ne cikin sauƙi. Amin summa amin. Shi ne kawai ƙarshen magana. Har sau nawa zan faɗa miki irin wannan maganar? Na ce miki ban amince ba, ban amince ba. Ta tattara kayanta ta bar min gidana. Ko ganin ta ma ba na son yi balle har a kai ga zamanta a cikin gidan nan. Haba don Allah, me yasa kake aikata haka? Wai in ka kore ta ina kake son ta tafi? Can gidan mahaifinta ya fi ƙarfinta. Haka ma zaman gidan sarauta ba daɗi a gare ta. Ta zo nan inda take da ɗan sauran sa rai, amma duk ka bi ka tsangwame ta ka takura mata. Ko dai so kake ta shiga duniya ne? Shiga duniya a gare ta ai ba baƙon abu ba ne ba.
Don haka ki sanar da ita ta koma inda ta fito. A'a, ba za a kai ga haka ba. Abu ɗaya nake so da kai, ka ba ta lokacinka. Ko ɗan yaya yake. A nan za ka fahimci rayuwarta ta sauya ko ba ta sauya ba. Gabaki ɗaya ba Zinat ɗin da ka sani a baya ba ce. Komi nata ba irin na baya ba ne ba. Anya Rahane ke ce kuwa, kuma kina cikin hankali da tunaninki? Ta yaya da kanki kike ƙoƙarin ɗora ni saman kan turbar da zan bar wata mace ta zauna a cikin gidan nan kuma a matsayin mata a gare ni? Kai, abin akwai mamaki a cikinsa. Da gaske ina cikin nutsuwata da hankalina, hasali ma tunanina yana kan bigiren da ku ba ku hango shi ba. Wai ko ka manta sakamakon abin da ta aikata ne ya ba mu damar da muke rayuwa a wannan matakin? Ko don wannan ai ta ci daraja ka bar ta ta zauna a cikin gidan nan. A wane matsayin za ta zauna a cikin gidan nan? Ba dai da igiyar aurena a kanta ba ko? Haba ya Arab, me kuma aka yi kenan? Ai ni duk wannan faɗi tashin da nake a kan haka nake yin shi. Ke, na rasa wace irin mace ce ke? Ko ɗan irin kishin nan nawa ba kya yi? Wa ya faɗa maka haka maigidana? Ai na fi kowa kishinka da kuma ƙaunarka, kawai dai ba zan so in bar ka ka aikata wani abu mara kyau ba ne. Ko kuma wanda bai kamata ba. Yanzun a wannan lamarin har akwai abin da zan aikata a kira shi da bai dace ba? Ko a ce bai kamata ba? I mana, sosai ma. Yanzu don Allah da wace fuska ko da wane ido za ka iya kallon Momi Nafisa a kan wannan lamarin? Rahana, tashin hankali ni ba na so. Ba na son gidana ya zama matattarar fitina da tashin hankali. Insha Allahu hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Za mu zauna lafiya lau tare da ita fiye ma da yadda ka yi tunani. Shi kenan, na amince ta zauna, amma gaskiya zan tanaji matakan da zan yi amfani da su idan har wani abu ya yi ƙoƙarin tasowa mara daɗi. Yawwa, na ji daɗin haka sosai, Allah kuma ya ba mu ikon zama lafiya tare da kyautatawa da faranta maka baki ɗaya, amin. Ka ga daga yanzu ba sauran ƙin amsa gaisuwarta da ƙin cin abincinta in ta girka. Kin ga, tashi ki bani wuri tun kafin yanzu in koma ta kanki. Ki ci gaba da zolayata. A'a, ba inda za ni tunda ba mu gama magana ba. Me kuma ya saura? Ina ce mun gama da komi da komi. Ai ba mu yi magana a kan rabon kwana ba. Sai ki yi, in don wannan ne ni ban shirya hakan ba. Don yanzun ai ko ni daga yau na yi murabus, ba abin da zan ƙara yi maka har sai bayan na haihu tukunna zan dawo fada. Da wasa kike yarinya. Ai ba ki da damar yanke wannan hukuncin. Ya ƙare zancen yana mai nufar hanyar bathroom. Ai ko za ka gani, domin anjima da kaina zan rako ta ɗakinka. To kar ki fasa don Allah, ina jiran ki. Sosai take dariya don irin wannan dramar ba ƙaramin sa ta nishaɗi take ba. Shi ba ruwansa, haka zai biye mata su yi ta shiriritarsu abinsu. Jan, wai da gaske kake nan za ka tafi ka bar ni ni kaɗai? To Janu, ya zan yi? Ko na tafi da ke a can zan bar ki, gara ki zauna a nan, ‘'yan uwa da abokan arziki za su rinƙa kawo miki ziyara. Ke ma kuma za ki ke zuwa ko'ina kike so in kina da buƙatar haka. Ni dai gaskiya a'a, ban yarda ba, sai na bi ka. I'm sorry my Janu. Da na isa zan kira a waya, kuma fa duka-duka 2 weeks za mu yi mu dawo. Kuma shi ma don special duties ne. Da da ke zan tafi. Ni dai a'a, don na ga alamar wayo kawai kake son yi min. Wane ni? Ai ban isa ba. Ko dai in ɗauko miki iya kaka ta taya ki zama, ko kuma in kai ki can wajenta ki zauna har in dawo. Sai da ta fito da dara-daran idanunta waje kana ta ce da shi, wane ni? Ai haɗuwata da iya kaka ba yanzu ba, domin na san idona idonta. Sai ta Haliku babban sarki. Ai ni dai ba ruwana tunda ban yi mata laifin komai ba. Allah kai ne mai laifi tunda kai ne ka je ka ɗauko ni. Kuma inda baka ce in zo mu tafi ba ai da ba zan zo ba. To na ji, na ɗauki laifin. Na ɗauki laifin duka baki ɗaya, a nan za ki zauna. Ko in mai da ke masarauta wajen Anna Nabila da Jadda Karima. Ko in sa a kawo miki ko bayi guda biyu ne su taya ki zama kafin in dawo. Ni zan zauna a nan kawai, in ya so na rinƙa zuwa time to time. To shi kenan, jiya mai martaba ya kira ni yana son ganina game da sanin ya ake ciki da case ɗin su Elder. To labarin tafiyar da na bashi ne ya sa ya ce in je in dawo, ko me kenan ma sake tattaunawa. To ba damuwa, Allah ya tsare ya sa ka dawo lafiya.
Amin my wife, yanzun dai kin haƙura in je in dawo ba matsala. To ya zan yi? Dole in haƙura ai tunda ka mini wayo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin. Assalamu alaikum.